A duk lokacin da ka samu hadisi cikin littafin Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunanin Nasa'i da Muwatta ta Imam Malik da duk wani littafi a duniya in dai ba Bukhari da Muslim ba duka, to kafin ka yi aiki da wannan hadisin, to ka fara bincikar ingancin shi tukuna. Saboda haka limaman Juma'a, ku kiyaye wannan shawarar. Ƙa'ida ce a duk duniya, in dai hadisin ka ba daga Bukhari ko Muslim yake ba, duk gaggawarka a magana sai ka faɗi matsayin shi, ko kuma sai ka faɗi matsayin shi daga wani malami. Kai ka ce hadisin sahihi ne, ko kuma ka ce wane ya ce sahihi ne, amma bai halatta maka ka ruwaito wa musulmi hadisi ka ce Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta daga Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce kaza, kawai ka ja baki kai shiru ba. Yana nuna baka san baka da kan gado a cikin maganar malaman hadisi, kayi hawan kawara. Duk hadisin da baya cikin Bukhari da Muslim, ku lura cikin maganganu na, duk saurin da nake, duk gaggawar, duk zafin, duk sanyin da na ɗauka, ina son ka je ka bibiyi kasusuwa na. Duk hadisin da zan magana sai ka ji na ce Ahmad ya rawaito da isnadi kyakkyawa ko da isnadi ingantacce. Ba magana ce wadda kawai take kadawa a cikin kaina ba, na san abin haka yake, kuma ina faɗin magana ne ina tunkarar duniyar ilimi. Duk waɗannan karatuttukan bayan 'yan kwanaki za ka je ka same su akan intanet, kuma duk duniya bin su ake yi, har waɗanda ba Hausawa ba, malaman Larabawa da wane ne dubbi suke yi, suna bibiyar kalmomin Larabcin da nake faɗi, suna kimanta abin da nake faɗi a haka. So ba magana ce kawai karka ji Albani kawai ya ce hadisin ya inganta, yana cikin Abu Dauda, yana cikin Nasa'i, ka ɗauka kawai yana kamawa ne. Magana ce nake faɗi, tarihi ne nake aikatawa. Nan gaba wasu za su zo su yi bincike, wannan abin da yake da ilimi ne ko kawai yana faɗi ne don ya rena hankalin mutane. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.